Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na 51.
Yadda kika fahimci abin fasan ba haka yake ba, Hidaya. Abdul yana cikin wani irin yanayi na rashin Sultana. Ke kaɗai ce wadda idan ya aure ki zaki mai masa gurbinta. Ke ɗin uwar Sultana ce wadda halayya da ɗabi'u da kuma abubuwa da dama naku suke kamanceceniya. Babu wata mace da dace da auren Abdul face ke, Hidaya. Girgiza kai ta ci gaba da yi, wasu hawa yana sakkowa kan kuncinta. Kawai sai ta miƙe ta fice daga ɗakin da sauri. Miƙewa ya bi bayanta don ya san ƙila ta ce ita za ta yi driving. Ya ƙarasa buɗe motar take ƙoƙarin shiga, ya zauna a mazaunin direba. Sai da ta shiga ta zauna sannan ya ja suka fice daga gida. Sai da ya fara driving ɗin sannan ya kira Danin ya sanar da ita sun fita, kana suka ci gaba da tafiya. Bai sake mata maganar ba, ya batta ne zuwa nan gaba kaɗan sai ya sake bujuro mata da maganar. Dan ya san yanzu haka magana ce ta zo mata a bazata. Sai dai bai ƙasa a gwiwa ba wajen sanarwa da Abdul ɗin. Kalan saka Abdul ya shiga yi lokacin da ya gama faɗin wasiyar Sultana. Aboki, da gaske Sultana ce ta faɗa haka? Ya tambaya cike da mamaki, sai jinjina kai kafin ya ce, ƙwarai kuwa. Baiwa Allah, ashe ta ci a jikinta mutuwa za ta yi. Ya faɗa a matuƙar sanyayi. Amma me? Kaga ba sai ka ce kuma ba yanzu, ka je kai tunani kafin ka zo mu magana. Amma kada ka yaudare ni Abdul, Hidaya yar uwata ce da nake matuƙar ƙauna. Idan ka san baka amince ba, kawai kana so ka min kara ne, to ka sanar da ni. Shine abin da ya faɗa bayan ya katse shi daga maganar da ya fara. Sauke numfashi kawai Abdul ya kana zuwa can ya jinjina kansa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a kullum tamkar ana ƙara wa ma'auratan nan ƙaunar junansu. Sosai da nake fama da laulayin ciki, sai dai da taimakon uwar mijin da ba gida ɗaya suke zaune ba, kakar miji, ƙanwar miji da kuma uwa uba mahaifiyarta suke mugun kula da lafiyarta. Idan kuwa aka zo kan mai gayya mai aiki, wato mai gida, tamkar ba a jikinta cikin yake ba, kusan tare suke laulayin. Wata irin kulawa yake bata ta musamman, musamman saboda kula da ya tana shan fama. Ta ɓangaren Alhaji Baita sosai ya samu sauƙi, har kuma lokacin 'ya'yan nasa ba su daina zuwa masa ziyara ba. Inna ko kaɗan ba taɓa hana Amir zuwa wajen mahaifin nasa ba, sai dai ita ba taɓa taka kafar ta je duba shi ba, amma tana ba wa Amir duk wata gudunmawa da yake buƙata wajen taimakon mahaifin nasu. Abba da Abi zuwa wannan lokacin babu laifi an samu ci gaba, za a iya cewa ana dab da komawa kamar da, sai dai abin da ba a rasa ba. Mahir kam cikin ikon Allah ya zama malamin addini, domin kuwa kusan koyaushe yana cikin masallaci ko cikin gida. Lokacin sallah za ka same shi yana sallah farilla ko kuma nafila, ko kuma ka same shi yana karatu. Sosai ya koma ga Allah, burinsa ɗaya Allah ya dube shi ya yafe masa dukkan abubuwan da ya yi. Tana zaune akan kujerar ɗakin sanye cikin wata doguwar riga da bata kai mata ƙasa ba. Kanta sanye yake cikin wata hula mai taushi, ta ɗan zame ta kaɗan zuwa baya, wanda hakan ya ba wa kwantacciyar sumar kanta damar fitowa sai sheƙi take yi. TV ce a kunne, tashar MBC Bollywood, inda suke nuna fim ɗin Humraaz. Sosai ta bayar da hankalinta akan fim ɗin tana kalla don yana mata daɗi. Babu jimawa Hidaya ta fito daga kicin ɗin hannunta ɗauke da plates. Ta ƙaraso ta zauna bayan ta ajiye plate ɗin da ke hannunta. Ɗaya hannun nata kuma yana ɗauke da wani shinkafa wanda ko a ido idan ka gani sai ta ɗauki hankalinka. Ɗayan kuma haɗaɗɗiyar miya ce da ta ji nama zuƙu-zuƙu. Ga abinci ya kammala. Kalan abincin ta yi kafin ta kalli Hidaya ta ce, "Sannu Hidaya, na gode sosai." Murmushi kawai Hidaya ta yi don ta ga alama ita ko kaɗan ba ta gajiya da godiyar nan. Idan har ta mata aiki komai ƙanƙantarsa sai ta gode. Ki sako ki ci. Har ga Allah ba ta san da wani ido za ta kalli Hidaya ta ce mata ita yanzu haka a ƙoshe take ba. Ko kaɗan ba ta sha'awar wainar. Ta gyara zamanta bayan ta yi amfani da hannunta ɗaya wajen dafa cikinta da ya fito sosai. Ya mata kyau sosai, jikinta ya sake yin kyau, loye-loye da ita sai sheƙi take yi. Ko ba yanzu ki ci ba, Hidaya ta faɗa haka, dan ko bata faɗa ba ta fahimci abin take nufi. Ita kuma har ga Allah ba za ta ji komai ba tunda ta san ba laifinta ba ne. Sai ta jinjina kai da sauri tana faɗa, "Eh, please." Babu musu ta miƙe ta ɗauki abincin ta koma da shi kicin. Kana ta dawo ta nemi waje ta zauna. Dan suka ci gaba da kallon fim ɗin. Lokaci-lokaci ta kan kalli da ɗin ta ce, "Sannu." Musamman idan ta ga ɗan ya matsa fuska. Suna nan zaune bayan sun gama kallon fim ɗin Tarik ya dawo. Bayan Hidaya ta gaida shi ta shige ɗakin da take kwana. Ƙara sa waye yana kallon da da ko da yaushe kamar ƙara mata kyau ake yi. Tana kuma sake wani irin murjewa da ita. Ya bata ƙaramar runguma yadda ya san ba za ta takura ba sannan ya ce, "Sannu da gida babe. Yau dai babyn babe." Murmushi kana a natse ya ɗora hannunsa akan cikinta ya shafa sannan ya ce, "Ya baby na?" Hannunta ta ɗora akan hannunsa kana ta ce, "Alhamdulillah, muna cikin ƙoshin lafiya duka." Ta yi magana tana murmushi. Sai ya murmushi kafin ya kai bakinsa ya sambaci cikin nata kana ya ce, "Kin ci abinci?" Mararce fuska ta lokaci guda tana girgiza kai. "Ina Hidaya? Ya za ta bar matata da yunwa?" Ya magana yana ƙoƙarin miƙewa sai ta saurin riƙo hannunsa ta ce, Ba fa laifinta ba ne, laifin wannan ne. Ta ƙarasa magana tana nuna cikinta. Ban hannun yayi da kallo kafin ya maida duban sakanta. Ya murmushi game da girgiza kai. Sake mararrace fuska ta ta ce, Allah fa da gaske nake, mangwaro muke so. Ta faɗa bayan ta kwaɓa fuska kamar za ta fashe da kuka. Mangwaro? Ya maimaita sunan a bakinsa. Sai da ta jinjina kai a sakarce kamar wata yarinyar goye. Numfashi ya sauke kana kai tsaye ya fito da wayarsa daga cikin aljihunsa ya kira wata namba. Babu inda za a iya samu yanzu? Ya faɗa bayan ya yi shiru ya saurari abin da aka ce masa daga ɓangaren da ya kira wayar. Babe, kin ji abin da aka ce, yanzu ba lokacinsa ba ne, ki yi haƙuri ki canza wani abu. Girgiza kai ta shiga yi tana faɗin. Ni da Allah shi nake so, shi nake so Allah kuwa. Iska ya fesa daga bakinsa kafin ya kamo hannayenta duka biyan. Kin natsuwa da kwantar da murya ya ce, to ya isa haka, ni da kaina zan tashi in je kuma ina ne in nemo miki. Sai a lokacin sanan ta yi murmushi kana ta kalle shi ta ce, da gaske? Jinjina mata kai yayi fuskarsa ɗauke da murmushi. Hidaya, ciki na. Ta faɗa tana haifar da hannayenta. Ƙarasuwa Hidaya ta a tsorace tana faɗa. Subhanallah, ko da haihuwa ce. Bari na kira yaya. Girgiza kai da ta shiga yi dan ita dai ta san ba haihuwa ba ce. Dan bata kai ga cika wata 9 ba, amma ni irin ciwon ciki take ji kamar me. Ya tare kai sauri ka da ba ta jin daɗi. Tun kafin ta kai ƙarshe ya ce, ina kusa da gida. Daga haka ya katse wayar. Babu daɗewa sai gashi ya shigo hankali a tashe. Ya ƙarasa yana faɗa. Me yake ji? Maza ki tashi mu je asibiti. Murmushi ta saka masa wanda ta tabbatar da zai kwantar masa da hankali ta ce, Babe, na warke fa. Girgiza kai kawai ya kana ya ce, a'a, ki tashi mu je kawai a duba ki. Rarratai da idanuwanta kana ta ce bayan ta taɓa baki kamar mai shirin yin kuka. Allah kuwa na warke ni. Ta yi magana tana jan hannunsa don ya samu waje ya zauna. Sai da ya zauna ɗin sannan ya sauke ajiyar zuciya. Sai kuma a lokacin ne sannan ya tuna abin da ya fitar da shi. Da haka ya je ya ɗauko ledar da ya ɗebo mata mangwaro ya miƙa mata fuskarsa ɗauke da murmushi. Saboda sanin da ya riga da ya faranta mata ya miƙa mata yana faɗa. A sha daɗi lafiya. Ya ɗauka zai ga ta karɓa cike da zumuɗi. Sai dai ga mamakinsa sai ga ta bi ledar da kallo. Ganin da ya da alama bata fahimci menene a ciki ba ya sanya shi faɗin. Mangwaron ne fa. Sai a lokacin sannan ta murmushi ta saka hannu ta karɓa ta ce, zan sha anjima. Ta ƙare magana tana ajiye leda a gefen kujerar take kai. Kamar wani dolo haka ya bi ledar da kallo kafin ya maida dubansa kan Danin ba tare da ya ce komai ba. Na gode sosai babe, Allah ya bar min kai. Ta faɗa tana ƙoƙari wajen kwantar da kanta akan kafaɗarsa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen juyo da ita duk da cikin da ke jikinta hakan bai yi masa cikas ba wajen rungume ta yana faɗin. Amin ya rabbi ya saka min da ke lafiya. Haka rayuwa ta cigaba da tafiya, Hidaya ta cigaba da zama a gida don taya da nan ayyuka saboda ba ta iyawa don cikin nata ya yi mugun nauyi. Ga kuma laulayi duk da yanzu cikin ikon Allah laulayin ya ragu. Dakatawa ta yi hannunta ɗora akan ƙugunta tana sauke wani irin wahalallen numfashi. Ta ce, Babe, wallahi na gaji. Hannunta da ke sakale da nashi ya sake riƙewa sosai kana ya ce, ai kin yi ƙoƙari amma mu ƙarasa can. Ya maganar yana nuna mata wata kujera da ke ajiye a cikin gadin ɗin. Girgiza kai ta shiga yi tana jin yadda ilahirin jikinta ya gaji, kamar ta fasa ihu haka take ji, kafin ta ga cewa komai ya ce, ki daure. Ya faɗa cikin rarrashi yana kuma soma ƙoƙarin taimaka mata don ta soma tafiya. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafarta saboda wani irin mugun nauyi da ta ji ta mata. Cikin ya gama fitowa matuƙa wanda hakan zai gwada maka haihuwa ko yau ko gobe. Da ƙyar da taimakonsa haka suka ƙarasa wajen. Ya taimaka mata ta zauna tana ci gaba da sauke numfashi kamar ta tsere. Sannu, ya faɗa cikin tausayawa yana kallonta. Ɗaga kai kawai ta yi shi ma a sanyaye yake daidai lokacin da wayarsa ta soma ƙara. Ya kalli mai kiran nasa kafin ya kara a kunnensa. Lokaci guda kuma ya shiga da kwantar da kan Danin ɗin akan kafaɗarsa yadda za ta ji daɗin zama. Barka da wannan lokaci mama, ya faɗa bayan ya gyara zamansa. Barka dai, kuna lafiya? Ya Danin ɗin? Sai da ya kalle ta sannan ya ce, Alhamdulillah mama. To masha Allah, ta faɗa sannan ta dakata. Sai dai kafin ya ce komai ta ɗora da faɗa. Ya kamata ka ɗauki yarinyar nan ka kai ta wajen innarta ko kuma kamin ita nan wajena. Wala bai san lokacin da ya ce, iye? Sai kuma da ya faɗa sannan ya tuna da waki magana. Da haka ya saurin canza zancen da cewa, na'am mama. Na san ka ji abin da na faɗa Tarik, haihuwa fara ce fa. Saboda haka ka yi da na faɗa. Sai da aka kwashi sakan 20 kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, to mama. Daga haka suka yi sallama ya katse wayar. Kawai kallon da ɗin yayi da wani wahalallen bacci ya kwashe ta. Ya saki murmushi bayan da idanuwansa suka sauka akan kyakkyawar fuskarta. A nutse take sauke numfashi kamar ba bacci take yi ba. Hannunsa ya saka ya goge mata gumin da ya gani saman goshinta. A fili ya furta, Allah sarki uwa. Kamar yadda mama ta umarce shi haka yana ji yana gani ya ɗauke ta ya kai ta gida. Tana zuwa kuwa kwantawa ta ko za ta ɗan ji sauƙin abin da take ji tun jiya. Kina buƙatar wani abu ne da ni?
Inna ta faɗa tana kallon Janin ɗin da ke kwance idanuwanta a lumshe. Jinjina kanta ta yi a nutse, kana ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, "Eh inna. To, bari zan shiga kicin yanzu. Yanzu na Aminu za ta shigo sai ta zauna tare da ki." Murmushi ta yi, kulawar inna ta mata daɗi. Yadda ta kasa yin koda nesa da ita ne tun bayan zuwanta. Tun bayan fitar innar sai ta kasa kwanciya, kawai sai ta miƙe zaune ta riƙe ƙugunta. Wani irin yanayi take ji wanda bata taɓa jin irinsa ba. Abubuwan take ji tun jiya sai ƙaruwa suke yi. A natse ta miƙe, hannunta dafe da kan gado, ta shiga zagaye ɗakin ko za ta ji sauƙi. Banda gumi babu abin da ke tsatsafowa da kan fuskarta. Amir! Ta yi ƙarfin halin kiran sunansa lokacin ta ga yana shirin wucewa ta ƙofar ɗakin. Da sauri ya juyo ya kalle ta, ya kalli cikin ɗakin da mamakin yadda ya ji muryar 'yar uwar tasa. Ƙarasawa cikin ɗakin yayi, daidai lokacin da ta zube akan ƙafafuwanta ta shiga yarfar da hannu tana furta, "Wayyo Allah na, wayyo Amir." Ta yi magana idanuwanta a rufe gam tana jujjuya kai cike da tsananin azaba. "Adda!" ya faɗa cikin tashin hankali yana ƙarasawa. Hannu ya kai ya riƙo ta yana faɗin, "Addanin!" ya faɗa yana jin yadda zuciyarsa ta soma bugawa da ƙarfin gaske. Hannunsa ya sa ya kama ta riƙewa irin ƙam ɗin nan, nan ta ci gaba da kiran sunan Allah. Yanayin yadda ya ga 'yar uwar tasa shine abin da ya sa ya nemi ya karya masa da zuciya. Dan tabbas ya tsorata matuƙa. Cikin ƙanƙanin lokaci ƙwalla ta tara masa cikin idanunsa cikin tsoron abin da ke shirin faruwa da yayar tasa. "Bar na kira inna, kin ji? Ki daina kuka, kin ji Adda?" Ya magana muryarsa na rawa. Sake ƙanƙami hannunsa ta daidai lokacin da kuka ya ƙwace mata. Zuwa lokacin Amir ya sake gigicewa. Cike da ƙarfin hali ya samu ya zama hannunsa, kana ya fice daga ɗakin a guje. Kai tsaye kicin ya faɗa yana ƙwala wa inna kira. Hakanan kawai ta ji zuciyarta ta buga, ta fito da sauri tana faɗa, "Amir, lafiya kuwa?" Da ƙarfin halin faɗin haka, girgiza kai ya kana ya ce, "Inna, Adda." Abin da ya faɗa kenan yana nuna hanyar ɗakin da take ciki. Rintsa idanuwanta inna ta saboda zuciyar take sake bugawa. Ta buɗe idonta tana ambatan sunan Allah. Kafin ba tare da ta jira Amir ɗin ba ya sake cewa komai, ta bi bayansa da sauri. Amulin ta ƙarasa inda da ke durƙushe tana sauke numfashin wahala saboda zuwa lokacin ciwon ya ɗallafa mata. "Danin?" Ta sake ambata sunanta bayan ta riƙo ta. "Inna, mutuwa zan yi." Danin ta faɗa bayan ta zuba idanuwanta a cikin na inna. Limshe idonta inna ta kana ta buɗe tana girgiza kai. "Ba za ki mutu ba Danin, ki daure. Dama na ga alama haihuwa ce tun da kuka zo. Ki ci gaba da addu'a, insha Allah za ki sauka lafiya." Limshe idanuwanta kawai ta yi, a ranta ji take kamar kawai inna ta faɗa ne. Amma yanayin da take ji ba ta jin mai karewa ne, wanda har za ta iya rayuwa daga baya. Yadda ciwon ya sake tasowa ga dangadan shine abin da ya sa ina kiran ya Mubarak ta sanar da shi ya ɗauko mota za su kai Danin asibiti. Zuwa lokacin hankalin ina kanta da Amir ya gama tashi ainun. Kansa jingine yake akan kujerar da yake kai, Mama da Hidaya na zaune akan kujera ɗaya suna magana. Kiran da ya shigo cikin wayarsa shine dalilin da ya sanya ya buɗe idanuwansa, yana jin wayar na ringin amma kamar ya share. Sai kuma ya ɗauki wayar ba tare da ya duba mai kiran sunan ba ya kara a kunnensa. "Na'am?" Ya faɗa muryarsa na nuni da tashin hankalin da ya tsinci kansa a ciki bayan sanar da shi abin da ke faruwa. "Kuna wani asibiti?" Ya tambaya a gaggauce bayan wajen sakan 30 ya ajiye wayar. Zuwa lokacin Mama da Hidaya gaba ɗaya sun miƙe tsaye suna kallon sa. Jira kawai suke yi ya ajiye wayar ya sanar da su abin da yake faruwa. "Mama, wai da ce suna asibiti." "Subhanallah, asibiti kuma? Dama ba ta jin daɗi sosai ne? Ni da kace min irin rashin lafiya nan ce ta yau da gobe. Ban ɗauka abin wani babba ba ne haka." Mama ta yi magana lokaci guda. Kwata-kwata ma baya wani fahimta abin da take faɗa. Gaba ɗaya hankalinsa ya tafi kan asibiti. A wani hali matarsa take ciki, a kuma wani hali bebin cikin take ciki. Fahimta hakan ne sanya mama faɗin, "Hidaya, maza ɗauko min mayafi mu ce asibiti." Jin abin da ta faɗa yanzu ya sanya shi ficewa daga ɗakin da sauri, babu daɗewa su masu karfa masa baya. Wani irin gudu yake yi kamar wanda zai tashi sama. Tun mama na yin shiru har sai da ta ce, "Tarik, ka nutsu kai driving a hankali ka kuma ci gaba da addu'a." Ta yi maganar bana ta ɗora hannunta akan kafaɗarsa. Sai a lokacin sannan ya sauke ajiyar zuciya lokaci guda yana jinjina kansa. Lokacin da suka je asibiti tuna an shigar da ita ɗakin haihuwa saboda haihuwar ta taso gadan-gadan. Ko kaɗan kasa sukuni yayi sai da ya ido biyu da ita. Ya ƙarasa da sauri yana kallon fuskarta da duk ta gama bayyanar da wahalar take ciki. "Babe," ya faɗa a sanye bayan ya kamo hannunta. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka sako ta gefen fuskarta. Ta kalle shi a nutse kamar ba za ta ce komai ba, sannan ta ƙarfin halin buɗe bakinta ta ce, "Babe, mutuwa zan yi." Rantsa idanuwansa ya da ƙarfin gaske, da haka nan kawai ya ji abin da ta faɗa ya bugi zuciyarsa. Ya sake ƙirƙe hannunta gam cikin nasa sannan ya ce, "Ki ci gaba da addu'a, za ki haihu lafiya insha Allah." Lumshe idanuwan da ta jin da ta duk kusan abu ɗaya suke faɗa mata. Da gaske za ta ci gaba da rayuwa bayan duk wannan wahalar?
Ta girgiza kai kana ta ce, "Idan dai har kana so na rayu." Magana da bata ƙarasa ba kenan ciwon ya sake dawowa. Ta kuwa riƙe hannunsa gam da wani irin ƙarfin da ita kanta ba san tana da shi ba. Gaba ɗaya ji take yaron da ke cikinta ya cure waje guda. Sai zuwa can sannan ya lafa. Duk da haka sai da ta kai wajen sakanni 30 ba tare da ta ce komai ba. Kafin zuwa can ta buɗe bakinta kamar za ta ce wani abu. Sai kuma ta shiru. Cike da wani irin tausayi yake kallanta, ya limshe idanuwansa yana sake jin tausayin tana sake mamaye shi. Kana ya ce, "Sannu babe, faɗa min me zaki ci." Kafe shi da idanuwanta kamar mai nazari, sai kuma ta lumshe idanta ta buɗe kana ta ce, "Sai kama alƙawari ba zan sake haihuwa ba." Ta faɗi maganar a wahalce tana jin azabar naƙuda. Da dai yanayin da suke ciki wallahi sai da ta bashi dariya. Ya yi murmushi kana jinjina kansa. "Na yi." Ya faɗa kawai, ya san tsananin wahala ce ta sanya ta faɗin haka. Daga nan bai sake samun kan Danin ɗin ba saboda yadda abin cikinta ke sake ƙaguwa da san fitowa duniya. Kasa jurewa yayi, hakan yasa ya fice daga ɗakin yana ci gaba da karanta duk addu'ar ta zo masa. Kukan bebin da ya soma fitowa daga cikin ɗakin da take ciki shine abin da ya sanya mama da kuma inna suka miƙe tsaye. Yayin da shi kam saboda tsananin farin ciki, mamaki da kuma yanayin da ya kasa sanin a wanne ma yake ciki yana shi miƙewa. Kawai sai ya ƙame a inda yake zaune idanuwansa a rufe. Sai dai idan ka ƙurawa bakinsa ido zaka fahimci abin da yake faɗa, wato alhamdulillah, alhamdulillah. Shine abin da yake ta maimaitawa babu ƙaƙƙautawa, don ya san tabbas cikin yardar Allah da ikonsa Danin ɗinsa ta sauka. Alhamdulillah. Abin da ya karaɗe wajen kenan duk da suna tsaye a wajen, amma hankalinsu gaba ɗaya yana ciki. Burinsu ɗaya a fito da bebin a kuma sanar da su halin da Danin ke ciki. Zuwa can kuwa sai ga wata midwife ta fito rungume da bebin cikin towel. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ƙara so har girgin karɓa ake tsakanin mama da kuma Hidaya har ma da Amir. Sai dai mama ce ta yi nasarar karɓar bebin daidai lokacin da midwife ɗin ke faɗa, "Ina taya ku murna an sami ƴa mace, dukkaninsu kuma suna cin ƙoshin lafiya." Wata nauyi ajiyar zuciya Tarik da kuma inna suka sauke. "Alhamdulillah," suka sake faɗa kusan a lokaci guda. "Tubarkalla, masha Allah," mama ta faɗa lokacin da ta buɗe tawul ɗin idanuwan da suka sauka akan farar kyakkyawar jinjirar da ke ciki. Manyan fararen idanuwanta da suka wadatu da baƙi ƙirin ɗin ƙwayar ido a buɗe, sai ka rantse ba yanzu ta fito duniya ba. Wallahi bar san lokacin da hawaye suka cika mata idanuwa ba. Wai yau ita ce ɗauke da ɗiyar Tarik a hannunta? "Ubangiji Allah ya miki albarka," ta faɗa tana jin yadda lokaci guda ƙaunar yarinyar ke ratsa ta. Ita kanta inna bayan da ta ɗauki yarinya sai da ta ji kuka ya taho mata. Babu abin da take tunawa sai lokacin haihuwar Danin. Yau gashi ita ma ta haifa. "Ya jikin matata?" Ya tambayi midwife ɗin, shi kwata kwata ma ya manta su waye a kusa da shi. "Tana cikin ƙoshin lafiya." Wata ƙatuwa aje zuciya ya sauke yana lumce idanuwansa. Daidai lokacin da inna Wuro ta ɗauka ƙwallo da ta so masa kuwa kan fuskarta. Ko da yaushe tana sake gode wa Allah da wannan kyauta da ya ba wa ɗiyar tata. Tana kuma yi musu fatan kasancewa har abada cikin kwanciyar hankali da ƙaunar junansu. Hannunsa haka karwa ya shiga yi a lokacin da zai karɓi yarinyar. Akan fuskarta idanuwansa ya fara sauka lokacin da ke lumce kyakkyawan idanuwanta da kallo ɗaya ya musu ya tabbatar irin na mahaifiyarta ne. Rungume ta cikin ƙirjinsa, wata irin soyayya tana ratsa ko ina na jikinsa. Ashe haka soyayya ɗa da uba take? Zuciyarsa har wani harbawa take yi, ya ma rasa me zai yi, ya ma rasa me zai ce, ya kuma rasa yaya zai yi. A ranar aka sallame ta bayan an tabbatar suna lafiya daga ita har bebin. Kai tsaye suka wuce gidan Inna Wuro. Har mama da Hidaya ma can suka nufa. Zuwa lokacin kuma da Daji ta ƙagu ta zo domin har an ɗauko ta tana so daga jinjirar da aka haifa wa Tarik. Mama da kanta ta haɗa wa Danin ruwan wanka a ɗakin su, ta taimaka mata ta yi wanka sosai don ta ji daɗin jikinta. Bayan ta fito ta bata riga mara nauyi kuma sakakkiya wadda ba za ta takura mata ba ta saka. "Ki samu ki sake wuta, mm?" Mama ta faɗa da murmushi akan fuskarta. Jinjina kai tai tana ƙaƙaro murmushi ita ma kana ta ce, "To mama." "Dan uwa, ina ƙofar gida fa," Abdul ya faɗa ta cikin wayar da suke da Tarik. Cike da mamaki Tarik ya ce, "Wai da gaske kake?" Girgiza kai kamar yana gaban Tarik ɗin kana ya ce, "Kana mamaki ne? Iyaye fa muka zama, so nake na tabbatar na kuma ga wannan kyakkyawar kyautar da Allah ya mana." Murmushi Tarik ya kana ya miƙe. Ya miƙa wa Dadaji bebin da ke hannunsa tana ta bacci kamar ba za ta karɓa ba, dan sai da ta jefa masa harara sannan ta ce, "Ai na ɗauka ci gaba da riƙe ta za ka yi rasa kunya." "Kai Dadaji," ya faɗa ƙasa ƙasa yana shafa sumar da ke kwance a ƙeyarsa, a lokaci guda kuma yana kallon gefe don ganin ko akwai wanda ya ji abin da ya faɗa. "Ba ni ita nan," Dadaji ta faɗa tana karɓar yarinyar da zuwa yanzu kyawunta ya sake fitowa fiye da lokacin da aka haife ta. Fita ya taho da Abdul, Abdul inda yake jin sa cikin wani irin farin ciki da ya daɗe bai tsinci kansa a ciki ba. Wato duk wani abu da ya shafi abokin nasa yana matuƙar ɗaukansa da muhimmanci. Tun da ta ji sallamar shi sai ta kasa daga idanuwanta don tun magana da ta rige mata ya sa ta daina sakewa da Abdul ɗin. Uwa uba kuma duk lokacin da za ta gan shi sai ta tuna ‘yar uwarta.
Sun daɗe sosai a cikin gida, sai bayan magariba sannan suka fara shirye-shiryen tafiya. Har ga Allah baya tunanin zai iya tafiya ba tare da ya ido biyu da matarsa ba. Don haka ya faki idanuwan mutanen ɗakin ya ce wa Amima ƙasa-ƙasa, "Tana ɗaki har yanzu?" Fahimtar da take nufi ne ya sanya ta jinjina kai. "Ita ɗaya ce?" Ya sake tambayar ta. "Eh," ta faɗa tana riƙe dariyarta. Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya jinjina kai. Yanzu ma fakar idanuwansa ya kai tsaye ya faɗa ɗakin. Bai yi tsammanin zai ganta tana bacci ba, don ya ji tun ɗazu an ce idan ta biyu. Da haka ya ƙarasa a nutse har lokacin idanuwansa na kan fuskarta. Sosai ta wani irin fayau kamar wadda ta daɗe tana rashin lafiya. Tausayinta ya kama shi, ya limshe idanuwansa, kana ya buɗe lokaci guda yana kai hannunsa ya kamo nata tattausan hannun ya riƙe gam. Sumbatar hannun ya shiga yi da wata irin ƙauna da alamar ta ji daɗin baccin, ba kuma zai so ya zama sanadiyar katse mata shi ba. Da haka kawai ya ɗan rankwafa ya kai bakinsa ya sumbaci goshinta, sannan ya ce a hankali, "Allah ya miki albarka."
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.